Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin fatawa da yake gayyato manyan malamai saboda amsa muku tambayoyinku na addini da kuma na zamantakewa. Bi'idhnillahi a wannan rana mata Juma'a muna tare da babban malaminmu Sheikh Dr. Bashir Ali Umar wanda zai amsa muku tambayoyinku. Kafin mu fara karanto da tambayoyinku muka so mu yi marhabin da malam. Malam, assalamu alaikum, barka da shigowa malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ahlan wa sahlan.
Barka da malam, alhamdulillah. Ta yawa masu kallon da sauraron mu, muna ba da haƙuri akan lattin da muka yi saboda yanayin shirye-shirye da ya sa muka makara. Sannan kuma bi idnillahi ta'ala wannan shiri yana zo muku a shafinmu na sada zumunta, musamman Facebook kai tsaye, inda za ku iya bibiyan mu, haka kuma za ku iya barin tambayoyinku a cikin comment. Sannan kuma lambar mu ta WhatsApp insha Allah za ta zo muku akan akwatin talabijin saboda turo da tambayoyinku. Masu kira idan sun kira su yi nesa da akwatin talabijin din saboda mu je su a cikin studio yadda ya kamata, kuma a taƙaita tambaya a gwargwadon hali. Sannan masu turo da tambayoyinsu a WhatsApp, muna fatan da Allah idan aka turo a dinga cika kalmomi, a daina shortcut ɗinsu, saboda wani lokaci tambaya ce ta addini, idan ba a cika ta ba ba za a fahimci abin da mutum ya turo ba. Da haka muna fatan za ku ji daɗin wannan shiri na fatawa ne. Malam, muna sace da marhabin da kai.
Ahlan wa sahlan.
Ta biyan wa masu kallo da sauraro, a gurguje za mu fara karanto da tambayoyin da aka turo mana WhatsApp. Wannan mai tambaya daga nan Najeriya ke ce, assalamu alaikum malam, ina da tambaya akan ana bi na salloli, to malam ya zan yi in ramka su? Kuma ina jin ina son wani lokaci in ranka, amma kuma wani lokacin sai in ji na kasa ramkawa, duk da cewa lokaci yana tashin balaga kusan shekara 16, amma sallolin da ake baya mai da hankali a kan salloli a cikin wannan lokaci nashi na balaga. Ya zai malam?
To bismillah, alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A salloli da mutum ya bari wajibi ya rama su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nama anis salati aw nasiyaha falyusalliha idza dhakaraha la kafarata laha illa dhalik.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wanda yayi bacci bai sallah ba ko kuma yayi ya manta, to ya rama ta idan ya tuna, ba ta da wata kafara in ba wannan ba. To idan mai bacci da mai mantuwa aka ce ya rama sallah, min babu aula wanda ya ganganta barin sallah din, saboda ita sallah kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce kanat alal mu'minina kitaban mawquta, farilla ce a bar iyakance lokacinta akan muminai.
Na'am. Na'am.
To Malam Abdurrahman al-Akhdari a cikin littafin Akhdari ya ce wanda duk yake da salloli a kansa wajibi ne ya rama su, ya gaggawa wajen rama su, kuma kada ya sake. Ya ce wanda ya yi rama sallar kwana ɗaya a kowace rana to bai yi sake ba, ma'ana sallah biyar shine ya yi asuba, azahar, la'asar, magriba, isha, to a rana ɗaya.
Na'am.
Kuma wanda yake da salloli a kansa bai halatta ya shagaltu da yin nafilfili ba, bal zai rama salloli ne maimakon yin nafila, sai abin da yake na zamanto sunna mu'akkada, shafa'i da wutiri da kuma raka'atayil fajr.
Na'am.
Amma kamar rawatib da ake kafin azahar da bayan azahar da bayan magariba da bayan isha, in ba shafa'i da wuturi ba duk ba zai yi su ba, sai amfani da wannan damar da yake da shi na biyan na ramuwar sallolin da suke kansa. Kuma lallai ne a kowace rana akallan abin da zai rama, kamar yadda Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari ya faɗa, ya zamanto sallar kwana ɗaya, sallah biyar a rana, ya zamanto shine akallan abin da zai yi. Wajibi ne wannan saboda bai san lokacin da ajali zai zo masa ba. Don haka idan har yana yin sake akan wannan, shi kansa wannan sake da yake saban Allah ne, sai ya tuba zuwa ga Allah akan saken da ya yi wajen jinkirta ramuwar sallah ɗin.
Na'am.
Domin wannan yana daga cikin kaba'irud dhunub, yana daga cikin manyan zunubai da zai iya haramta ma mutum tawfiqi Da kuma ya haramta ma mutum riko da addini, kamar yadda Sayyidina Umar ya ce wa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adya.
Na'am.
Wanda ya tozarta sallah ya wulaƙanta ta, wato bai kiyaye ta ba, to shi zai fi sauran abubuwan addini, zai fi tozarta sauran abubuwan addini ma fiye da sallah.
Subhanallah.
Sai ka ga mutum a irin wannan irin sauran abubuwa na addini na tsare iyakokin Allah da tsare haƙƙoƙi, sai ga ya zamanto baya kula da su. To wannan ba wani abu ne yake kawo wannan ba illa rashin kula da sallah.
Na'am.
Saboda haka wajibi ya mai da hankali wajen tsare haƙƙoƙi ɗin.
Ta malamin a nan wani zai iya tambaya ce idan yana da ya ɗauki tsawon lokaci masu yawa shekaru, akwai iya haddin da zai iya yi a ce shi kenan ya ramka sallan ko ya yi ta har ila ma sha Allah masa?
Ya abin da malamai na abin da malamai suka faɗa, ya ta yin ramuwar sallah har sai ya nutsu a cikin zuciyarsa kan cewa ya rama waɗanda suke kansa.
Mm.
Sai ya kiyasta ya ga iya lokacin da ya rinka wato wasa da sallah.
Na'am. Mm.
In ya rama su shikenan sai ya abin da zai samu nutsuwa a cikin zuci kan cewa ya rama sallolin da suke kansa.
Na'am. Mm.
Akwai daga cikin malamai kamar yadda yake fatuwar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da suke ganin kan cewa mutum ya gaskata tuba, ya yi tuba ya kuma kiyaye sallah a cikin abin da ya masa saura na rayuwarsa. Amma wannan akwai wannan fatuwar ta waɗansu malamai, amma dai ya bari ya rama har sai hankalinsa ya kwanta.
Mm.
Wannan shine abin da yake zai tabbatar da bara'atu zimma, sauke nauyin da kasancewa nauyin nan yana kanka.
Na'am.
Ka san ka haɗu da Allah akan cewa Allah ba zai tambaye ka ba akan cewa ka tozarta sallah kaza, ka tozarta sallah kaza.
Na'am.
Sai ka yi abin da hankalinka zai nutsu cewa ka sauke haƙƙin da yake kanka.
Ta malamin ma wani zai tambaya ce to idan ana bin shi sallah ya rasu bai gama biyan sallolin ba, wani cikin danginsa haka zai iya ranka masa sauran sallolin?
A'a, wani cikin danginsa ba zai iya rama masa ba a bisa usul ɗin mazhabar Malik, saboda wannan farilla ce da take aini akan kansa, ba haƙƙi ne wanda yake rataye da haƙƙin wani bani adam ba wanda wani zai iya biya masa.
Mm. Na'am. Na'am.
Domin ko azumi ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata wa alaihi sawmun sama anhu waliyuhu, wanda ya mutu akwai azumi a kansa waliyinsa zai masa azumi.
Mm.
Ana maganan azumin da mutum ya mayar da shi farilla a kansa, azumin bakance, azumin sawmun nazar a bisa sahihin magana ta malamai, ba mutlaƙin kamar azumin Ramadan ba wanda yake da shi a kansa.
Mm. Na'am. Mm.
Shi wannan hisabinsa yana wajen Allah. To kuma in mutum yana yi, Allah ya ga niyyarsa, ya ga ƙoƙarinsa, in ya samu bai yi ba, to wannan kuma yana cikin ana masa ƙaunar rahamar Allah cewa Allah zai yafe masa tunda ya ga niyyarsa.
Na'am.
Shi yasa ɗin ai malamai suka ce kada ya sake, wato ya zamanto cewa yana ƙoƙarin yi. In Allah ya san sake, in Allah ya san alheri, to Allah zai ba su alheri. In ya alamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khaira. In Allah ya san alheri a cikin zukatanku zai ba ku alheri.
Mm. Allah ya saka alkhairi. Sai wannan bawan Allah da ya turo tambaya sai ta ma tana da alaƙa da zamantakewa ke can malam tambaya ta nan shine in mutum ya auri mata biyu a lokaci ɗaya, wace ce amarya wace ce uwar gida? Da ba ta da alaƙa dai da fatawa. Kamar tarayis.
To ai shi kansa uwar gida da amarya abu ne na al'ada ba na addini ba.
Eh.
Addini bai san, in ka karanta littattafan fiqihu, kitabun nikah, littattafan hadisi, ba za ka ji an yi maganan a uwar gida da amarya ba.
Mm. Mm. Uwar gida da amarya ba. Mm.
Babu wannan, abu ne wanda yake na al'ada.
Mm.
Mata in ka aure su duk ɗaya suke, duk daidai suke a wajen hukukin aure.
Mm. Wataƙila kamar eh.
In ma za a fifita sai dai a fifita ta fuskar girman shekaru, tunda mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kabbir kabbir, amma a wajen abin da yake yi tsakanin matansa ko wannan bai zo ba.
Mm. Mm.
Ba a nuna kan cewa in zai yi tafiya alal misali yana tafiya da wadda take ita ce babba ba a fara da ita, bal ƙuri'a yake yi.
Mm. Mm.
Ƙuri'a ku ana yi ne yayin da ya zamanto mutane suka zo daidai a haƙƙi.
Daidai a yi.
Saboda haka su mata na aure daidai wa daida suke.
Mm.
Ba zancen uwar gida ga nata kason, amarya kuma ga nata. Saboda haka wani ofis ne wanda za a naɗa shi a ce tana da kuma wani abu na special na babu wani haƙƙi da shari'a ta san cewa wannan na wadda aka fara aure ne.
Eh. Hukuku da sauransu wanda ta malam lura da cewa su biyu ne, idan ba a samu wadda za a ce wannan ita ce uwar gida a misali waɗansu abubuwa da za a yi, to wa za a sa gaba ta ringa kula da abubuwan gida?
Kowa za ta kula da abin da yake nata na gidan, kowa za ta kula da nata haƙƙin na gidan.
Mm. Mm.
Abin da kuma suka yi tarayya a kai, abin da suka yi tarayya a kai wannan sai su yi ta'awun a tsakaninsu.
Mm.
Amma gaskiya wannan in ka duba akwai a cikin kitabun nikah akwai babul qasami wan nushuz, abin da ya danganci raba haƙoƙin aure da kuma irin a tumbe da mata sukan yi.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Babu zancen wani magana na kan cewa wannan uwar gida ce, wannan amarya ce. Abin da kawai aka bambanta na amarya shine kan cewar idan ka auri amarya waje take budurwa za ka zauna wajen ta kwana 7, in bazaura ce ka zauna wajen ta kwana 3, sannan ka ci gaba da raba kwana.
Mm. Kwanaki. Mm.
Kuma raba kwanaki ɗin nan ba a ce ka fara da wadda take ita ce tafi ita ce uwar gida ba.
Uwar gida.
Ka san idan mutum yana zaune da mata biyu ko uku ko huɗu, in yayi tafiya to duk abin da yake yi na tartibin kwana yana rushewa.
Mm. Mm.
Idan ya dawo zai fara ne sabo. To wajen farawa sabo aka ce yana da zaɓin inda ya so ya shiga ya fara daga ita.
Ba daga
Ba lallai daga inda ya tafi ba, ba lallai daga inda ya tsaya ba, yana da haƙƙi wannan.
inda ya tsaya masalan.
In kawai ya ce to daga inda ya tsaya in ya dawo zai ɗora, saboda yana ganin kan cewa wannan ya fi masa sauƙi, ya fi masa rashin rigima, to wannan yana da ‘yancinsa ne.
Mm. Na'am. To malam, ba mu ganin irin wannan zai iya kawo maza da son kai su je su fita su dawo sai su je su fara kuma inda suka fi so da sauransu, ko matan za su ga kamar ana tauye musu haƙƙinsu.
To wannan dai haƙƙi ne, wannan haƙƙi ne an bashi, yana da zaɓinsa, yana da zaɓinsa.
Eh? In ba son kai a ciki kenan.
Ko ya yi son kai a cikin wannan ba zai zamanto ya ce in dai ya raba auren.
Allahumma hadha qasami kenan fi ma amliku wala talumni fi ma
Eh, fi ma amlik, eh, wala ta falumuni fi ma la amlik.
so kenan.
Abu ne wanda yake an baka dama, sai dai kamar yadda ka ce din, kamar yadda yake idan ka bi shi bisa ka'ida wanda suka san cewa ga ka'idar ka, ga tsarinka, cewa idan kai tafiya idan ka dawo wadda take bi ita ce za ta karɓi kwana, in ka zo wajen ta za ka je.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
In ka bi akan wannan kaga shi kenan. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce zalika adna an taqarra a'yunuhunna wala yahzanna wa yardina bima atayta wala yahzanna wa yardina bima ataytahunna kullahun.
Mm. Mm.
Wannan shine yafi kan su yarda kuma ya zamanto ba su bacin rai ba ko sun yi bakin ciki akan abin da ka ba su dukkaninsu.
Na'am. Mm.
So abin da duk zai kai ya zuwa ga su zamanto sun samu nutsuwa, sun san cewa ga tsarinka kuma babu san rai a ba san ranka kai ba, wannan zai taimaka wajen kyakkyawan husnul mu'ashara. Amma ta fuskar haƙƙi, haƙƙinka ne idan ka zo.
Mm. Yana da dama.
Kaga yau idan da kamar a ce akwai uwar gida, da za ka ji waɗansu malamai sun ce idan ya dawo wajen tafiya to sai ya fara da wajen uwar gida.
Mm. Mm.
Amma saboda ba san uwar gida ba, ba san batun uwar gida ba, al'ada ce wannan kawai tamu kuma mata Hausawa.
Saboda ita ce babba. Eh. Mm. Na'am.
Amma kaga waɗansu mujtama'a ɗin ba su da wannan, ba su da wannan.
Ba su da wani. Mm.
Larabawa ba su da wata, a Larabawa na san dai na dai Saudiya da suka yi ba su da wani kan cewa uwar gida da amarya.
Eh.
Akwai amarya ta kan cewa za a yi mata wannan kwanakin, amma shine wannan, shi bayan wannan babu wannan.
Eh. Wannan kwanakin da sauransu. Eh. To Allah ya saka alkhairi malam. Sai wannan bawan Allah daga Ghana yake ce assalamu alaikum Africa TV, ina malam fatan alkhairi. Tambaya ta ita ce, mace tana da ciki na farin sai ta ce sai ta je gida domin ta aihu. Sai na ce a'a, ta yi haƙuri ta aihu a nan a gida saboda ina shi yana su suna gane amma gidan nasu yana Togo. To shine ita ko ta dage tana ganin cewa dole sai ta tafi can gida. To shine yake cewa ga yanayin ɗaukar ɗawainiya da sauransu. Shine yake neman yani shawara dai za a ce a cikin wannan al'amari ya kamata a ce ya mu'amala da matar saboda ya samu ta haƙura.
Na farko dai a sani cewa ba haƙƙin matar ba ne, ba haƙƙi ne ta fita daga gidan mijinta ba dan za ta je ta haihu.
Mm. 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 Nan ma al'ada ta shigo a nan ta zo.
Abin da ake tafiya na goyon ciki da ake wannan al'ada ne da zai iya zamantowa takura ga namiji.
Mm. Mm.
Amma kuma shi kansa namiji ɗin inda ya yi haƙuri ya yi tunani zai iya zamantowa hutu a gare shi.
Na'am.
Saboda yayin da take da tsohon ciki akwai ɗawainiya da dama da watakila na kulawa da shi ba za ta iya ba.
Musamman ga shi ba a garin suna wata ƙasa.
Musamman watakila ba a garinsu ba, watakila ba ta da masu taimaka mata.
Mm. Mm.
Saboda haka zai ga kan cewa da yawa daga cikin haƙoƙinsa baya samun kulawa irin yadda ya samu yake samun kulawa saboda shagaltuwarta da sha'anin nauyin ciki.
Mm. Na'am.
To akwai hikima akan ya ƙyale ta ta tafi wajen iyayen nata, amma ba haƙƙinta ba ne.
Mm.
Saboda haka ita bai kamata ta tada hankali ba. Shi kuma kamata yayi ya fahimta, ya zamanto mai fahimta cewa wannan abun don maslahar kansa ne.
Mm.
Idan ta tafi can ta je aka kula da ita a lokacin da ita ba za ta iya kula da shi ba, ita kanta tana buƙatar kulawa, shi ba zai iya kula da ita ba.
Za ta samu gata da sauransu. Mm. Na'am.
Wataƙila ba shi da halin da zai ɗauko mai aiki da za ta rinƙa kula da gidan A ƙarƙashin ikonta. Saboda haka aka sauƙaƙa masa.
Shi kuma zai iya barin aikin shi bai zo ya zauna ya kula da ita.
Idan kuma ta tafi, ba cewa za a yi shine ga kuɗin ya dinga tura mata kuɗin cefa ne ba, an ɗauke masa ma wannan nauyin ne.
Mm.
Sannan idan ta haihu, irin abin da ake buƙatar a yi ma mai sabon haihuwa za a yi mata, wanda shi ba lallai ya sani ba.
Mm.
A gyara mata, a gyara jikinta, kar a bar jikinta ya taɓarɓare ya lalace, a koya mata yadda za ta kula da yaro.
Mm.
Duk wannan ba zai biya ko kwabo ba.
Mm.
Ba zai biya ko kwabo ba. Haƙƙinsa kuma ya zamanto kan cewa ya biya kuɗi don an yi masa abin da yake, an yi ma abin da yake za a kula da ɗansa ne.
Na'am.
Duk an ɗauke masa wannan nauyin. To idan ya fahimci irin maslahar da ke ciki, to ba sai an yi wata rigima ba, shi kansa zai ƙyale ta.
Mm.
To amma ɗaya daga cikin abin da zai sanya shi ya fahimci wannan maslahar, kar ita matar ta ɗauka wannan haƙƙinta ne, dole sai an yi mata.
Dole sai an yi, in ba yi kuma.
Ta bi shi da hankali da nuna masa irin fa'idodin da ke ciki, kuma ta nuna masa kan cewa fa wannan fa abin in baka so, in baka bani izini ba, ba zan tafi ba.
Mm.
Amma ina ganin ka bani izini zai fi.
Saboda dalilai kala kala da sauran sauƙi.
Saboda dalilai ka. To in ya fahimta, in ta fahimta, nuna masa ta san cewa ba haƙƙinta ba ne, ba dolensa ba ne sai yayi, to shi kansa wannan zai sanya shi ya sassauto cikin daɗin rai da kwanciyar hankali, sai a yi a gama.
Ya salam.
Ba abu ne na rigima ba.
Mm. Allah ya saka alkhairi malam. Sai wannan bayar Allah daga Niger take ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh malam, fatan alkhairi. Malam, na yi alwashin zan yi azumi in Allah ya bani ciki. Na ce zan yi, na yi alwashin zan yi azumi idan Allah ya bani ciki. Zan yi azumin kafin na haihu. Sai zamanto kafin ta haihu sai cikin ya zube. Shi ne take tambaya, shin wannan azumi har yanzu yana a kanta duk da cewa cikin ya zube?
Na farko dai irin wannan bakancan ba a son sa. Ba a son sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana irin wannan bakancan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace inna ma yustakhraju bihi min al-bakhil. Ana fitar da abu ne daga wajen marowaci, kamar ka ce ba za ka yi ma Allah abu sai ya yi maka.
Na'am. Mm.
To shi yasa ba a son sa. Amma kuma idan mutum yayi, kamar ita wannan wanda ta yi, to ya lizumce ta, sai ta cika da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nazara an yuti Allah falyuti'hu. Wanda duk yayi bakance kan zai yi wani abu na bauta ga Allah, to yayi masa bautar nan.
Na'am.
Da haka sai ta yi, daga ta yi ciki din ya lizumce ta ta yi azumi, ko cikin ya zube.
Mm.
Ai sharaɗin da ta faɗa shine in ta samu ciki, kuma ta samu ciki, ba cewa ta in ta samu ɗa ba, inda cewa ta in ta samu haihuwa za ta yi ma Allah azumi.
Samun ne, samun ciki. Mm. Eh. Mm.
To wannan in ya zube baya lizumtar ta sai ta yi azumin. Amma tun da cewa ta in ta samu ciki, to ta samu ciki.
Mm.
Saboda haka sharaɗin da ta sanya ma Allah ya tabbata, to sai ta cika ma abin da ta ce ma Allah za ta yi, sai ta yi azumin ko da kuwa ta cikin ya zube.
Mm. Na'am. Tamara, akwai wata tambaya da aka ba da amsa cikin satuttukin da suka wuce a shafinmu na Facebook na mai sallar azahar ya bi mai la'asar, hukuncin haka.
Na'am.
To bayan an amsa wannan tambayar an sa ta a Facebook, to jama'a sun yi ta cece kuce a kai, wasu sun kawo wasu maganganu akan abin da ya shafi tambayar. Shine muke son za a yi ɗauraya akan wannan amsar da aka bayar da kuma mai da amsa akan ta'aliƙin da waɗansu masu bibiya suka yi akan wannan tambaya. Amma kafin nan mukan so za mu saurari wannan amsa da malam ya bayar, sai mu zo mu karanta ta'aliki kafin nan malam ya ba da amsa ya ɗauraya akan wannan ta'aliqat inda jama'a suka yi. Bismillah. Ya ce mutum ne ya zo ana bin sa azahar, sai zo iske ana sallar la'asar, shin zai iya bi da niyyar azahar idan ya gama sai ka la'asar ɗinsa daban?
Wato ya zo zai yi, aka hana shi, aka ce kar yayi ko?
Eh.
Saboda wato a mazhabar Malikiya sharaɗi ne niyyar mamu ta yi daidai da niyyar liman.
Na'am.
Saboda haka idan liman sallah azhar yake, mamu ma dole ya zamanto sallah azhar zai, ba zai sallar la'asar a bayan limamin da yake yin sallar azhar ba.
Na'am.
Saboda sun ɗauki hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, an sanya liman domin ai koyi da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Li utamma bihi. Na'am.
To babu kuma abin da ya cancanta ai koyi da shi irin a wajen niyya.
Mm. Mm.
To sai dai sauran malamai sun saba ma Malik a nan, da sun saba ma Imam Malik akan kwatan kusa da mazhabar sama ta Abu Hanifa. Sauran malamai sun saba masa, Imam Shafi'i da Imam Ahmad sun saba cewar abin da ake nufi da ai koyi da liman a cikin ayyukan zahiri na sallah, amma a niyya ba sai an yi koyi da liman ba, domin an samu saɓanin niyya kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ingancin sallar a haka.
Na'am. Ake samu. Na'am. Na'am.
Mu'adh ibn Jabal yana sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sallar isha, sannan ya dawo ya ma mutanensa a limanci.
Ya saba musu kenan niyya.
Ya ma mutanensa limanci. Kaga ita sallar da yake yi, kamar yadda ya zo a wata riwayar, fahiya lahu nafila, ita nafila ce a gare shi.
Na'am.
Su kuma suna sallar farilla a bayansa. Kaga an samu saɓanin niyya, mai farilla yana sallah a bayan mai yin nafila.
Mai nafila.
In dai zai sallah a bayan mai yin nafila, to min babu aula ya sallah a bayan mai yin wata farillar ta daban. Haka zalika wani mutum ya shigo masallaci bai yi sallah jam'i, bai samu jam'i ba, sai zai yi sallah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala rajula yatasaddaqu ala hada, ba a samu wani mutum bai ma wannan sadaka. Sai wani mutum ya tashi, an ce sayyidina Abubakar ne radiyallahu anhu, ya tashi ya bi shi sallah, ya sallah tare da shi. Kaga yana farilla, shi kuma sayyidina Abubakar yana nafila.
Yana nafila.
Saboda haka an sami mai nafila yana koyi da mai farilla, niyya ta saba ko bata saba ba?
Ta saba.
To kaga wannan da ya nuna cewa an samu sabanin niyya, kuma a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ikirarin wannan, ya nuna cewa ba sharadi ba ne a samu daidaiton niyya. Saboda haka a wannan babu laifi mutum ya sallar la'asar a bayan mai sallar azhar. Mazhabar Shafi'iyya ta fi ƙarfi bisa mazhabar Malik a wannan matsalar.
Na'am.
Saboda haka babu laifi a gare shi.
Jazakumullah. Yan uwa, kamar da kuka ji wannan tambaya da malam ya bayar, sannan waɗansu yan uwa a shafinmu na sada zumunta sun yi ta'alikata akan wannan tambaya amsar da aka bayar. To mukan so saboda kar a ɗaure wa mutane kai ko kuma a sa su cikin duhu akan tambayar da aka bayar, za mu karanta daga cikin wannan ta'alikin da aka yi. Malam wannan ɗan Juma yake cewa malam bai kawo inda aka ce mai yin sallah azahar zai iya bin mai yin sallar la'asar ba, kamar yadda shi mai tambayar yi. Sai kuma mai ta'aliki na gaba yake cewa Malam Faruk Abdullahi yake cewa duk hadisan da malam ya kawo bai yi magana akan tambayar da aka yi ba, bai yi magana akan tambayar da aka yi malam ba. Tambayar din yana magana ne akan sallar farilla guda biyu, shi kuma malam ya yi magana akan sallar farilla ɗaya da kuma sallar nafila ɗaya. Kenan yana ganin kamar an yi ba da akasi a amsar da aka bayar. Sai mai ta'aliki na gaba shi ko yake cewa subhanallah, amma shi Imam Malik din bai san wannan hadisin ba ne, ko bai san abin da ya faru ba ne, ko kun fi shi fahimta a addini ne. Sai mai ta'aliki na gaba yake cewa shi ko kuma ko da shi mai farilla raka'a huɗu zai yi misali, kai da kike bin shi a nafila, shin za ka yi raka'a biyu za ka yi alal misali, to shin za ka bi shi har ƙarshe ka yi raka'a guda huɗu ne, ko kuwa idan ka yi misali ka yi raka'a biyu za ka sallame ka bar shi, ko kuwa za ka jira sai ya yi raka'a guda hudun sa'an nan ka sallame tare da shi, kamar yadda yake faɗa a cikin ta'aliƙin nasa. Sai wannan bawan Allah yake cewa shi ko wallahi wannan kiyasin zai sa mutane su yi sallah ba lada. Maganar hadisin Mu'az bin Jabal, ai sallar da aka yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce ta farilla, tunda ba a farilla guda biyu a lokaci guda, shi yasa wancan ta zamanto mishi nafila a aikace ba a niyya ba. Shi ne yake ya kado wasu maganganu da cewa yana nuna irin malamai suna son rai a cikin addini. Kun mai tambayar ya yi tambaya ne akan mai farilla azhar ya yi koyi da mai farillar la'asar. Kenan fatawar hadisin Mu'az bin Jabal ba hujja ba ce a wannan mas'alar, ko a kusa ko a nesa. To da haka muna fatan uwa masu kallo za mu saurari malam ya yi ɗaure akan wannan taliqat inda mutane suka yi, duk da cewa akwai wasu maganganu da suka zo wanda idan za ka yi ta'aliki ko za ka yi magana akan abin da aka ba da ansa, yana buƙatan a ce mutane a yi ladabi a cikin ta'alikin da za faɗa ko ra'ayin da za ka faɗa, tunda ba hana mutum ya faɗi ra'ayi ba, amma bai kamata a yi rashin ladabi a ciki ba. Malami, za ku ci akan wannan abun da kuka shi?
Eh to, a gaskiya wannan shi magana akan abin addini ba magana ce akan ta'aliƙin abubuwan da suke faruwa Na harkokin yau da kullum na rayuwa a social media ba, wanda kowa zai iya faɗan abin da ya ga dama.
Na'am.
Mutum zai magana, ya magana da ilimi da adalci.
Mm.
Akwai daga ciki wanda yake cewa akwai son rai.
Mm.
Ta za ka san mutum ya yi bi son rai? Abu ne wanda yake a cikin zuciya. Duk malami da yake fatawa, sharaɗin ya yi fatawa, in dai ya san, in dai ya cancanci ya fatawa, shine ya zamanto baya bin son ransa.
Mm. Na'am.
Wanda yake bin son rai bai halatta a yi fatawa a cikin addini ba.
Mm.
Kuma a cikin matsala kamar wannan, in son rai ne, ai sai in ƙarfafa mazhabar Malik.
Mm. Ƙwarai.
In son rai ne, dan mazhabar Malik ita nake, ita na koya tun ina yaro, abin da kuma nake ita ake a nan, kuma ita nake yawa yawan fatawan da nake akan mazhabar Malik take.
Kuma ita ake a nan. Mm. Na'am.
Amma gaskiya ita ce abin bi, kuma ba za ka lizumta ma wani kamar wani daga ciki da yake cewa Malik bai san hadisin ba ne.
Mm.
Malik ya ko an fi shi sani.
Ko an fi shi sani. Mm.
Na farko dai ba ni na saba ma Malik ba. Na faɗa kan cewa Shafi'i, wanda shi ma mazhaba gare shi, manyan malamai suka bi shi akan mazhabarsa.
Mm.
Da Imamu Ahmad shi ma mazhaba gare shi, manyan malamai suka bi shi kamar yadda suka bar Malik.
Mm. Na'am.
Kuma shi Malik da kansa yake cewa kowa ana ɗaukan maganarsa ana ajiyewa, sai ma abucin wannan kabari sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Yana daga cikin babban ladabin da ba ji daɗi ba a ciki wanda suka faɗa cewa suka aka kawo sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam da capital, da small letter A N B, da small letter, ko salati babu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Yanayin rubutu. Mm.
Wannan magana ce za ka yi akan addini, kana magana kamar kana magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar kana magana da wani abokinka ko wani wanda kake yin WhatsApp message da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Babu ladabi a cikin wannan al'amarin. Kuma a karkari fa, karkari zan iya cewa wannan za ka iya sallar azahar a bayan mai sallar la'asar.
Mm.
Wannan shine ra'ayin Shafi'iyya.
Na'am.
Ba tare da na gaya maka dalili ba, fatawa ka nema. In ka yadda ka ɗauki magana ta, ka ɗauki magana ta. In baka ɗauki magana ta ba, ni ne kaɗai malami mai fatawa ba.
Mm. Ƙwarai. Mm.
Amma na gaya maka menene madogaran Malik rahmatullahi alaihi, madogaran malaman mazhabar Malik, me madogaran malaman mazhabar Shafi'i da Imam Ahmad.
Mm. Na'am.
Kuma dan maganganun da su hadisan da suka kawo na su Mu'az ibn Jabal ba akan maganar sabanin niyyar sallolin farilla biyu ba ne, akan sabanin niyyar sallar farilla da sallar nafila.
Mm. Farilla da nafila.
Ai na faɗa, na ce idan mutum ya yi sallar farilla a bayan mai sallar nafila, to min babu aula ya sallar farilla a bayan mai yin sallar farilla wata daban.
Mm. Mm.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ka yi sallah ta nafila wadda bata kai ita ba wajiba ba ce a kansa, kai ku sallar farilla ka wajiba ce.
Mm.
Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da kan cewa kai sallah a bayansa tare da cewa sallarsa nafila ce.
Mm.
To wannan shine yafi cancanta ko ku kai sallar farilla a bayan mai sallar wata farilla?
Mm.
Ai kaga in dai sun fahimci a yanda wato kafa hujja yake wajen malamai, ba za su kawo wa'annan abubuwan ba. To amma sai dai ku yi haƙuri.
Mm.
In ka shiga cikin Facebook, alghath was samin, haka za ka samu da wanda ya cancance magana da wanda bai cancance magana ba, da zai yi magana.
Haka ne. Mm. Mm.
In dai neman ilimi ne, to ya kamata a kan matsala ta ilimi mutum ya rinka wara'u, ya rinka tsantseni, ya magana da abin da yake na sani. In bai sani ba, ya magana a yi masa bayani.
Haka ne.
Amma kada ya magana da har ya rinka tuhuma da cewa an bi son rai. Ina son rai a cikin wannan? Dan ka rinjayar da mazhaba akan mazhaba, ka bi son rai kenan.
Mm.
Kowanne daga cikinsu al'ummar musulmi sun yadda akan cewa manya-manyan jagorori ne da suka cancanci a bisu. Kuma a bin su, bin kowane ɗaya in dai ka bi su bisa dalili, ba son rai ba ne. Da son rai shine ka san abu ba daidai ba ne kuma ka bi shi.
Mm.
To ni iyakar sani na kenan tsakanina da Allah akan cewar a wannan mas'alar mazhabar Shafi'i da mazhabar Imam Ahmad ta fi rinjaye, ta fi kusa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
In baka yadda da ni ba, babu laifi, amma kada ka tuhumce ni da san rai.
Haka ne.
In baka yadda da ni ba, kana da iko, kana da yancinka. Kai ma akwai malami wanda yake ya fi ka, ya fi mu gabaki ɗaya, wanda ra'ayinsa kenan, Malik rahmatullahi alaihi, shi bai ga haka ba, kuma babu wani laifi a cikin wannan.
Mm. Na'am.
Idan amma ka zamanto kana da ikon kai tarjihi din, ni alhamdulillahi daidai gwargwado, saboda na yi dirasan wannan matsalar, ina da ala din ne tarjihi, ina da sanin na yi tarjihi, na rinjayar da kauli akan kauli.
Mm.
Kai in kana da ala ɗin kai rinjayar da kauli akan kauli, kai ma ka zo kai sai kai fatawa ɗin.
Sai kai naka. Mm.
Amma kaka tumci mutum da ya yi a bisa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi na ba wani ilimi gare ni da yawa ba, amma a bisa abin da na yi ijtihadi ne, ƙoƙari na ne tarjihi, kada ka tumce ni da san rai.
Mm. Na'am.
In kuma ka tuhumce ni da san rai, za mu yi hisabi tsakanin na da kai a wajen Allah, gaban Allah jalla wa ala.
Assalam. To Allah ya saka alkhairi, da fatan yan uwa masu bibiyan shafinmu na Facebook sun ji wannan bayani, kuma da fatan za su samu natsuwa akan fatawan da aka bayar akan tambayar da aka yi a wannan fatawa ɗin. Insha Allah yanzu layin mu zai kasance a buɗe, wanda za ku iya kira a cikin wannan shiri saboda karanto da ko in ce saboda yin tambaya a cikin wannan shiri. Amma kafin mu samu wani akan layi, bari mu karanta, mu ci gaba da karanta tambayoyinku. Wannan yake ce: assalamu alaikum filin fatawa, da fatan kuna lafiya. Da Allah malam, ni ce ba na aiki, sai aka sa hoto na da account number ɗina, idan kuɗi ya shigo za a ba ₦1,000. Shin da Allah malam, wannan kuɗin da ake bani haramu ne?
To akan me ake bata 1,000 ɗin?
Na'am.
Akan an sa hotonta, an kuma wannan bata aikin.
An yi amfani da account ɗinta.
An yi amfani da account ɗinta da hotonta.
Da sunanta, eh.
Saboda haka an haɗa baki da ita an ci kuɗi. To wanda ko haka, Allah maɗaukakin sarki ya ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Kada ku taimaka ma juna akan aikin laifi da zalunci. Wannan ku zalunci ne, cin kuɗi na wani zalunci ne. Saboda haka wannan kuɗi da ake bata ₦1,000 a haramun ne, bai halatta ta ci ba.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ƙyale hotonta da ta yi da ana amfani da wannan kuɗin saɓon Allah ne. In bata tuba ba, in bata wajibi ne ta tuba daga wannan, a ta janye account ta janye hotonta da ake yi.
Ya kamata hana. Na'am.
In ko ba haka ba zai zamanto kan cewa tana cikin saɓon Allah, tana cikin waɗanda suke ake haɗa baki da ita domin a yi cuta.
Na'am, Allah ya saka alkhairi. Malam, muna da wani akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Malama Maryam daga Najeriya, bismillah. Assalamu alaikum Malama Maryam.
Alaikum salam.
Bismillah Malama Maryam.
Malam, ina tambaya, ina malam fata alheri da ku gabaki ɗaya.
Yawa, yana jinki.
Ina tambaya kuma ana.
Eh.
Wai to tare idan mace wai ta rasu wai a wani a makabarta aka kai ta malam.
Layin naki yana da matsala, ko za ki sake maimaita tambayar?
Nace idan mace ta rasu malam wai.
Idan mace ta rasu?
Eh, idan mace ta rasu aka kai ta makabarta.
Eh.
Malam, to da ta mu je mun suna cewa wai garin ranar za su je su yi wai a cikin makabarta, shi ma yake ta ƙarin bayani.
Ba za a yi ba a makabartar?
Wai idan mace ta rasu aka kai ta makabarta.
Eh.
Wai sau tari masu gadin makabarta idan mata aka kai ana ce wai ihu ihu wai malam.
Malam, ko kun ji tambayar?
Wai ana jin ihu ihu.
Masu gadi suna jin ihu?
Eh, wai a makabarta idan mace aka kai, shi nake so a mun ƙarin bayani. Ni dai ban tambayi ba ne, nake bari mu tambayi malamai ne.
A ma'ana idan aka yi ta, aka yi jana'izanta, aka dawo, su masu gadi ko da haka suna jin ihun ta.
Eh, wasu cikin dare wai suna jin ihu wai.
To akwai wasu tambayar?
Eh, akwai tambaya ta biyu malam. Idan mutum zai yi sallar nafila, idan nafila ne. Idan farilla ne ba ina karanta wannan addu'o'in na zaman tahiya nan ba. Idan nafila ne kuma idan ya zaman idan ya wannan ya yi, idan nafila ne zai karanta wannan, zai karanta salatin annabi guda biyun nan, wannan addu'o'in ba ko ba zai yi ba?
Ma'ana a cikin sallar nafila za ka karanta at-tashahhud da kuma salatul Ibrahimiyya?
Eh,
Tayyib.
idan wani nafila ne, idan farilla ne daman dole mutum zai shi, in nafila ne mutum zai yi ko ba zai yi ba?
To za ki ji amsa insha Allah.
Yawwa, sai ɗaya tambayar na shi ma kan sallar ne malam. Idan mutum zai tara kabbara sallar farilla, to zai idan ya tara kabbara ba yana karanta wannan addu'a na kafin ya fara karanta Fatiha ba?
Du'awul istifta?
Yau to idan nafila ne zai yi ne ko ba zai yi ba? Yawwa, shi ne tambayar na malam, Allah ya saka da alkhairi.
To mun gode Malama Maryam, Allah ya saka alkhairi.
Malam, yawwa, Allah ya saka.
Shukran, assalamu alaikum. Tayyib, malam, bari mu amsa tambayar Malama Maryam. Maganar cewa idan aka kai mace makabarta aka yi jana'izanta, ko ana jin karanta haka masu gadi.
Wannan jita-jita ne. Wannan jita-jita ne, wato duk mata kenan azaba ake musu kenan, sai abin da suke so su nuna kenan, ba a samun salihai cikin mata.
Ai mutum in ya ji waɗansu maganganu, ai kansa ma ya amfani da basirarsa san cewa wannan hira ce.
Tatsuniya ce. Na'am.
Wannan fa ya nuna cewa kenan duk mace saboda ita mace ce, saboda ita mace ce, in aka kai ta makabarta sai an yi ta jin ihu.
Saboda ita mace, ba wai saboda wani dalili ba. Na'am.
Assalamu alaikum.
Allah Maɗaukakin sarki baya azabtar da mutum dan shi namiji ne ko dan shi mace ne.
Ko shi mace sai dai.
Yana azabta, yana yin hisabi ne dan aikin da ka aikata.
Na'am.
Kamar yadda ake samun kyawawan mata, ake samun kyawawan maza, ana samun kyawawan mata. Man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba.
Hayatan tayyiba.
Da kuma fallazina amanu fallazina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa qatalu wa qutilu
Wa udu fi sabili.
Allah madaukakin sarki ya ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha.
Min dhakarin aw untha.
Allah ya amsa musu addu'a su, ba zan tozarta aikin wani daga cikin ku ba, ko namiji ko mace. Saboda haka akwai jita-jita ne, a jita kawai mutane ne kawai suke a wani lokaci ma jita-jita ne kawai za a faɗa don a samu masu, don a jefa razani, irin wato a tafarki ne na Fir'auna, fasta khaffa qaumahu fa ata'u, yayi wasa da hankalin mutane don su bi shi.
Da wannan akwai dai wata manufa da suke son su sa a cikin al'amarin ko kuma jita-jita. Na'am. Eh. Fa ata'u. Allah ya saka alkhairi mana. Muna da wani akan layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ina wuni?
Ummu Fadil ko?
Eh, Mama Fadil.
Ta Ummu Fadil, muna marhaban da ke. Bismillah.
Ina wa malam fata alkhairi.
Alhamdulillah.
Allah ya
Amin.
Yawa yana ji.
saka da alkhairi.
Amin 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 amin.
Amin.
Bismillah.
Tambaya na shine mutum ne lalle, mace ne ta lalle irin na Hausan na a kafanta.
Sa lalle?
To sai lokacin sallah ya sai lokacin sallah ya kuma tana da alola.
Aiwa.
To shin ya halatta ta sallan da lallen a kafanta a zaune?
A ta riga ta sa lallen, yani bata gama cire shi ba.
Eh, bai kama ba.
Eh.
Sai lokacin sallah yayi. To shin ya halatta ta yi sallar a zaune?
Tayyib, akwai wasu tambayar?
A zaune.
Ta yi sallah a zaune ko da shi ɗin?
A eh, da shi ɗin dai, amma kuma ba da ma ta tashi tsaye.
Ba za su tashi saboda kare lalace ko?
Eh,
Aiwa.
na gode, Allah ya saka.
Mun gode, Allah ya saka alkhairi. Ta yi malam, sai tambayoyin malamin Maryam take cewa mai sallan nafila zai iya yin a cikin attahiyya, a cikin tashahhud zama na ƙarshe zai iya karanta kamar da ake a cikin sallar farilla tashahhud da kuma salatul Ibrahimiyya da addu'a da ake ta ƙarshe. Amma kafin ku amsa bari mu sake karɓar wani akan layi. Assalamu alaikum. To lan ya yanke. Na'am malam.
Wannan shine asali a cikin sallah, duk abin da ake a cikin sallar farilla haka za a yi a cikin sallar nafila. Saboda haka kamar yadda tashahhud yin tahiya yake sunna da zama domin ta, shi ma yake sunna a cikin sallar farilla, haka yake a cikin sallar nafila.
Na'am.
Haka zalika kamar yadda salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mustahabbi a mazhabar Malik a zaman tahiya na kafin a yi sallama, haka yake ma a sallar farilla, haka yake ma a sallar nafila.
Na'am.
Haka zalika yin addu'a shi ma kamar yadda yake a sallar farilla haka za a yi a sallar nafila. Saboda haka babu dalili da ya nuna ba za a yi ba, domin wannan abu ne wanda sunnoni ne wanda idan mutum ya bar su da gangan to ba shi da sallah. Idan kuma ya yi su bisa rafkanuwa zai sujudu sahwi dangane da tashahhud kenan.
Na'am.
A ita shi ko salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ya bar shi ba sai ya yi sujudu sahwi ba, amma shi ma makruhi ne mutum ya bar yinsa da gangan, saboda abu ne wanda an ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa sahabbai su rinka yi a cikin sallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Ta Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Malam Muhammad, muna marhabin da kai Malam Muhammad.
Barka dai da warhaka.
Barka da alhamdulillah. Bismillah.
Ina wa malam fatan alkhairi.
Yana jin ka.
Yawwa.
Ina da tambaya.
Bismillah.
Malam, mace ce ta yi aure. Tana da aure, to mijin ba a san sana'an shi ba takamaimai. Sai daga baya ya bayyana cewa mijin sana'arsa kamar irin mutane ne irin masu garkuwa da mutanen nan haka. Sai ya zo ya shiga hannu aka riƙe shi, sai aka yanke masa zaman gidan wakafi kimanin shekara 25.
Auren dududu kuma bai wuce shekara 1 ba, bai ma kai shekara ba. To sai alwalin mijin da kuma yayan mijin da iyayenta.
Na'am.
Sai suka zauna a tsakaninsu, sai suka ce an sun saki yarinya. Ma'ana alwalin mijin da yayanta kenan su suka yi sakin. To shi kuma ya gidan prison yana da sai waya ya ce shi fa bayan da za a yi matar wani ya masa saki. Don haka masu yana son matarsa, matarsa ta zauna a matsayin mijinta, bai yarda da sakin da aka yi ba. To mala, ya matsayin sakin nan?
To za ka ji bayani insha Allah Malam Muhammad. Mun gode, Allah ya saka alkhairi. Malam, ƙarshe tambayoyin Malama Umar, sai kuma Malama Maryam take cewa du'a istiftah, shi ma istiftah a cikin sallah farilla. Shi ma ana yin shi kamar da ake a nafila.
Eh, ana yi. Hadisin Abi Huraira ya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Na'am.
Muna neman uzuri mu karɓi wani kallon sai mu daki sake dawo. Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum. Barka dai.
Yawa, barka da ayyuka.
Alhamdulillah, bismillah. Wa muke tare da shi?
Abu Fadil ne.
Abu Khalil daga ina?
Fadil, Fadil.
Abu Fadil. To bismillah Abu Fadil.
To.
Na'am.
Malam, tambaya ta ita ne. Zuwa jiya na tambayi a Malam ban fahimci amsan da ya bayar ba a Sheikh Abdulwahab.
Eh, tambaya. Bismillah.
A cikin da ya shafi a shafan kai.
Shafan kai?
Eh, wadda a hadisi ya magana idan a mutum da akwai rawani a kayansa zai iya shafa a kayan rawani. To shine kamar ita mace ita ma za ta iya yin shafa a kayan ɗan kwali idan ta zo za ta yi alola. Musamman wajen da suke idan akwai mutanen da ba maharamanta ba. Yau to shine wannan tambayar ta
To za ka ji amsa insha Allah. Muna godiya Malam Abu Fadil.
To akwai wata tambayar kuma.
To bismillah.
Yawa, tambaya ta biyu kuma shine kamar yadda yake idan mutum a Ramadan idan mutum ya sha kamar ruwa haka a bisa mantuwa. To an ce a Allah ne ya shayar da shi. To ba zai rama nan azumin ba.
Na'am.
To idan ya zo ramuko, in misali mutum zai yi ramukon azumi kuma sai shi ma ya manta ya sha wannan ruwa ɗin. Shi ma hukunci daidai yake da na cikin Ramadan ko kuma yana da bambanci?
To za ka ji amsa bi iznillahi ta'ala.
Sannan sai shawara ta kuma ga mutane musamman waɗanda suke amfani da kafar Facebook wajen isarwa da saƙonni da ake yi.
Na'am.
To yana da kyau su dinga isar da saƙo da ladabi. Dan gaskiya kamar maganganun da aka ambata na abin da ya shafi sallah ɗin nan. Maganganun da waɗansu suka yi gaskiya babu ladabi a ciki.
Na'am.
To manyan malamai irin wannan ya kamata irin ƙoƙarin da suke a addinin musulunci in ba a gode musu ba, ba za a dinga zargin su ba.
To muna godiya Malam Abu Fadil. Allah ya saka da alkhairi da wannan tambihi da kai ma 'yan uwa. Allah ya saka alkhairi. Amin. Mun gode sosai, Allah ya saka alkhairi. Malam, kuna ba da amsa akan tambayan Malama Maryam du'a istiftah.
Du'a'ul istiftah. Du'a'ul istiftah ta tabbata a nafila.
A nafila kamar yadda ake farilla.
Haka zalika ya tabbata a farilla.
Na'am.
Ya tabbata a nafila, ya tabbata a farilla daga hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu a cikin sahihain cewa ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shirun da yake yi tsakanin kabbara harama da karatu me yake faɗa. Shine ya gaya masa du'a'ul istiftah da yake Allahumma ba'id baini wa baina khataaya. Kuma ya tabbata a sallar nafila kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta ruwaito a sallar nafilar daren Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a Allahumma anta qayyumus samawati wal ardi wa man fihinna har zuwa ƙarshe. Wannan hadisin shi ma yana cikin sahihain. Saboda haka du'a'ul istiftah ta tabbata a sallar nafila, ta tabbata a sallar farilla, don haka ana yi daga aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ya saka alkhairi. Sai mu Fadil ita ko take cewa mace ta sanya lalle kafin ya gama kamawa sai aka kira sallah. Shin za ta iya yin sallah da shi kuma a zaune?
Wato ba za a yi sallah in sallar farilla Ba za ta yi a zaune ba in tana da ikon ta yi a tsaye. Kuma wannan sanya lalle ba abu ne wanda za a yi la'akari da shi akan cewa ba ta da ikon tsayawa ba.
Na'am. Mm.
Sai ta tsaya, sai ta saura in na farko sai ta saurara, za ta iya saurarawa har a cire lallen in akwai rarar lokaci sai ta tashi ta sallar ta a tsaye.
Mm. Na'am.
Idan ko babu rarar lokaci tana jin tsoron rana za ta faɗi, to wajibi ne ta cire lallen ta yi sallah, saboda tsare sallah akan muktarinta wajibi ne.
Mm. Kar lokacin sallah ya fita. Mm.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala jamb. Kai sallah a tsaye, in ba za ka iya ba kai a zaune, in ba za ka iya ba a kwance.
Mm.
To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba shi damar yayi sallah a zaune ba sai in ba zai iya tsayuwa ba.
Na'am.
To sanya lalle kuwa ba hana mata ikon tsayuwa ba ne, amma in sallar nafila ce tana da zaɓi, za ta iya yi a zaune kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, salatul qa'id ala nisfi min salatil qa'im.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sallar wanda ya a zaune rabin ladan sallar wanda ya a tsaye ne. So idan sallar nafi, amma wannan a sallar nafila ba sallar farilla ba.
Na'am.
Sallar farilla dole mutum ya a tsaye, sai in ba zai iya ba saboda uzurin lafiya ba zai iya tsayuwa ba sai ya a zaune.
Tunda nan ba uzurin rashin lafiya da sauransu.
A ba uzuri, ai shi lalle ado ne, ba uzurin rashin lafiya ba ne wannan.
Mm. Na'am. Mm.
Na'am.
Ta malam, sai Malam Muhammad da yake cewa wata baiwar Allah ce ta aure wani bawan Allah ba a san da sana'ar shi ba a farko. Sai bayan an yi auren ya bayyana cewa irin masu garkuwa da mutane ne, an yanke masa hukunci a kurkuku.
Mm. Mm.
To sai 'yan uwanta suka ce sun sake ta. Shi ko ya kira ce Allah baram, ba wanda ya isa ya saka masa da matarsa. Ya hukuncin wannan saki?
Eh, wannan hukunci da saki bai yi ba, saboda wani ba zai aure wani ba, wanda yake da ikon ya saki matar wani in ba sai shi mijin ko alkali.
Mm. Mm.
Saboda haka amma suna da haƙƙi tunda an ɗaure shekara 25.
Mm.
Suna da haƙƙi su kai magana gaban alƙali. Alƙali sai ya sake ta.
Mm.
Alƙali shine kaɗai zai iya sakinta.
Na'am.
Amma haƙiƙa kamar yadda shi ya ce ɗin a cewa matarsa ce, shi bai sake shi ba, bai sake ta ba, har yanzu matarsa ce. Saboda haka kada mata ce za ta yi batun idda.
Mm. Na'am.
Amma dama in dai har aka ɗaure mutum shekara 25 ko matarsa ta tsaya tare da shi, a wannan akwai mashakka, akwai cutuwa a kanta.
Mm.
Kuma shari'a ba ta tabbatar da cuta, ba ta yarda da cuta. Wajibin waliyai su ɗauki magana su kai gaban alkali, ba su su zauna su ce sun ƙara auren ba.
Mm.
Su ne maza ba su.
Amma a nan malam, su za su nemi a sake ta akan yawan shekarun da aka ɗiba masa ko akan sana'an da shi yake ta garkuwa da mutane?
Eh, dubiyan dubiyan, amma za a iya cewa na sana'a ai a ce watakila ya tuba.
Mm. Mm.
In ya tuba zai iya ci gaba da auren matarsa.
Na'am.
Amma shekara 25 a tsare kuma tana matarsa, ai ba zai yiwu ba, ai a shari'a ba zai yiwu ba.
Mm. Mm.
Ko wanda ya ɓata ne ma ba a san inda yake ba, ya kai shekara 4 ne ake bayarwa.
Na'am.
Bayan shekara 4 shikenan sai alkali ya sake ta, ta je ta yi idda ta sake aure.
Mm.
Amma ta zauna sama da haka ai ba zai yiwu ba cikin shari'a.
To kenan malam, wani zai ce wanda aka ɗaure sama da shekara 4 ko da bai kai 20 ba, shi ma za a iya cewa mace za ta iya neman saki masa.
Ah, ah. Idan macen za ta idan ai haƙƙin ai abin da yasa aka yi haka gudar da cuta ne a gare ta, saboda kada ta cutu.
Mm. Na'am. Mm.
Idan ta ga ba za ta cutu ba za ta iya zama, za a iya ɗauka, zai iya ɗaukan nauyinta, kuma ba ta jin ma kanta tsoron cewa za ta faɗa cikin saɓon Allah, babu laifi sai ta iya, sai ta zama, sai ta zauna ta jira shi.
Mm. Na'am.
Eh, sai ta zauna ta jira shi, za ta iya.
To Allah ya saka da alkhairi. Sai wannan bawan Allah yake cewa hadisin da ya zo akan shafan kai da rawani shine yake za a iya ita ma mace za ta iya yi idan tana da ɗan kwali, musamman ma idan akwai muharramai haka, ko in ce wanda ba muharramanta ba a wurin.
Akwai mutane wanda ba muharramai ba a waje. A wannan ba zai a yi kiyasi a kansu ba, kiyasi ne tare da bambanci.
Mm. Mm.
Rawani daban yake da ɗan kwali.
Na'am.
Yanda ake ɗaura rawani a mashaƙƙar da ke cikin kwance shi a shafa a kai, ai tafi mashaƙƙar da ke cikin mace ta sa hannuwanta a ƙarƙashin ɗan kwalinta ko mayafinta ta shafa kanta.
Mm. Na'am.
Kuma haka aka ruwaito su Ummu Salama suna yi, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
An ruwaito daga Ummu Salama, na kiyaye wannan, cewa ta sa hannunta ƙarƙashin khimar ɗinta ta shafa kanta, bata shafa akan mayafin kan nata ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Saboda haka kiyasi ne da yake akwai bambanci. Ba wai kawai abin da ya sa aka ce abin da ya sa aka yi shafa akan rawani saboda abu ne wanda yake ya rufe gashin kai ba.
Saboda ko an ɗora. Mm.
A'a, Saboda akwai mashakka ɗin a kwance shi a sake ɗaura shi.
To malam, yanzu kamar misali kuna da wannan rawani, za a iya irin misalta mu yadda yanayin yadda yake da saboda a karɓar mutane da matsala.
Eh, za a yanzu ka wai yanayin wai wahalar ɗaura shi?
Eh, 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 da cire shi.
Ai ko akwai wahala.
Mm.
Da cire shi mai sauƙi ne, amma sake ɗaura shi wahala ne.
Mm. Mm. Musamman ga shi yadda ya ɗaura.
Zai ɗauki rai saboda kawar ɗin kai ta jujjuyawa, kai ta jujjuya shi, ba kamar mayafi ba ne wanda kawai mace za ta sa ko ɗan kwali wanda kawai za ta ɗaura.
Eh. Mm. Mm.
Saboda haka mashakkar daban take. Ita kuma shari'a tana sadar da hukuncin abu da ya kama da wani abu in kamar ta zo ta kowace fuska.
Mm.
To wannan ko akwai bambanci wajen kama ɗin.
Ba wahala wajen ɗaura ɗankwali, amma akwai wahala wajen ɗaura rawani da sauransu, musamman idan mun ga yadda dai.
Babu wahala wajen ɗaura ɗan kwali. Akwai wahala wajen ɗaura, akwai wahala wajen cire shi da sake ɗaura shi.
Mm. Na'am.
Wanda wannan wahalar a tafi wahalar cire ɗan kwali da mayar da shi, ko kuma sa hannu a ƙarƙashin ɗan kwali a shafa.
Mm. Mm. Na'am.
Don shi ko rawani ko ka sa hannu a ƙarƙashinsa ne ka ɗaga rawanin ka sa hannu ka shafa, ba zai yiwu ba, zai kwance.
Mm. Zai kwance.
In ka kwance kuma ka sake mayar da shi akwai mashakka.
Mm. Ya salam.
Kuma sannan abin da za a lura, yawa yawan halin da maza suke yin alwala ɗin ai suna waje ne in lokacin sallah ya zo musu.
Mm. Mm.
Su kuma mata yawa yawan halin su na yin alwala suna cikin gida.
Yana gida ne. Mm.
Duk waɗannan suna daga cikin abin da ya sa malamai ba su yi ilhaƙin shafa akan mayafin kai ko ɗan kwali ba, su yi ilhaƙin sa sadar da shi da rawani.
Amma haka ne da za a iya ƙiyasin sai shi ma mai hula kenan zai iya kawai ya shafa ba tare da eh.
To ka gani sai a ce mai hula ma shi ma sai ya shafa, in dai da illar shi ne kawai rufe kai, abin da ya rufe kai.
Mm. Mm. In illar rufe kai ne ƙwarai.
Amma kaga ba wanda ya ce mai hula ya shafa kai a kan hularsa.
Mm. Na'am. Jazakumullah khair malam. Sai mai tambaya Malam Abu Fadil kuma tambayar ta biyu yake cewa mutum ne a cikin Ramadana an ce idan mutum ya manta ya ci ya sha to Allah ne ya ciyar da shi, dan haka ba komai a kan shi. To idan ka zo wajen ramka azumi wannan abun ya same ka a cikin ramkuwa, shi ma zai ɗauki wannan hukuncin?
Ai shi yasa addinin musulunci, wato hadisin da ya zo sai zo akan abin da ya fi komai ƙarfi a cikin azumin, shine azumin Ramadan.
Mm. Mm. Na'am.
Idan an yi afuwa ga wanda ya ci bisa mantuwa ko ya sha bisa mantuwa a cikin Ramadan cewa ya ci gaba da azuminsa, abin da bai kai Ramadan ba fa, kaga min babu aula.
Mm. Na'am. Mm.
Haka musulunci yake yi tambihi da abu domin ya nuna kan cewa wanda ballantana kuma wanda bai kai shi ba.
Mm.
Saboda haka wanda yake ramuwar azumi shi ma in ya ci ko ya sha bisa kuskure sai ya ci gaba da azuminsa.
Na'am.
Haka zalika wanda yake azumin nafila in ya ci ko ya sha bisa mantuwa sai ya ci gaba da azuminsa.
Mm. Na'am.
Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi.
To Allah ya saka alkhairi malam. Duk da na wani lokaci yayi, amma akwai wata baiwar Allah da ta yi ƙoƙari ta ga cewa an amsa mata tambayar ta yau saboda ta ce tana cikin damuwa ƙwarai.
Ya yi mata.
Darakta a ba mu minti ɗaya. Shi ne take cewa mijinta ne tana fama da ciwon infection, yani irin ciwon nan da yake iya samun wani haka.
Na'am, na'am.
To shi ne yake cewa yanzu ya nisanta da ita har ma gara shi ya amfani da gaban shi ya gamsu fiye da cewa ya zo ma ita matar. Kuma an yi ƙoƙari a ce a je a neman magani ya ce ba zai yi ba, in ma an je aka samo maganin sai ya ce ba zai ba da kuɗi ba. To shi ne take neman shawara ya za ta yi mu'amala da ko in ce ya zaman tare da mijin nata yake a wannan hali da take.
Abin nan a komai kowane cuta dai Allah ya sa masa magani, ta nemi magani.
Mm. Na'am.
Amma kasancewar tunda ba zai iya saduwa da ita ba yana amfani da hannunsa wai?
Mm.
A'a, bai halatta ba, sai dai amfani da hannunta.
Na'am.
Ya amfani da hannunta, ita ta yi amfani da hannunsa don ya samu gamsuwar biyan bukatarsa.
Mm.
Amma ba ya yi da kansa ba. Wannan in yi haka ya zamanto masu cikin a wuce iyaka. Faman ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul adun.
Mm.
Wanda ya bar abin da wanda ya ƙetare sama bayan wannan shine wato biyan sha'awarsa ta hanyar matarsa ko abin da hannunsa ya mallaka, su ne kuyangu lokacin da yake akwai su.
Mm.
To wannan shine Allah ya halatta. Wanda ya ƙetare wannan shine kamar wanda ya yi amfani da hannunsa kenan da kansa in yayi, to wannan ya zamanto cikin al'adun.
Mm. To amma ai malam yana ƙyamanta ne saboda lalurar da take da ita shi yasa yake ya za a ce ita ko yanzu ta abun nan ta iya gamsar da shi.
Eh to ai ya kyamace, ai yana yana kyamatan tunda ai infection din a gabanta yake.
Mm. Mm.
Saboda haka wannan ba zai hana shi, ba yana cin abincinta ba?
Mm.
To kuma sai ya ce ba zai, idan yana cin abincinta ya ce yana kyamata?
Mm.
Ai abin da yake kyamata shine inda cutar take.
Mm.
Sai a ƙyale inda cutar take ya zamanto ai Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Mace ya sanya ma namiji abubuwan ababen sha'awa da yawa a jikinta.
Mm.
Saboda haka kafin samun wannan ya amfani da sauran ɓangarori na jikinta ne ya samu biyan bukatarsa.
Mm.
Amma kada ya ce zai amfani da hannunsa.
Amma zai iya in ya nisanta da ita zai iya ta sa mata wasu tunani da sauransu da zai sa ma ciwon nata ma ba zai warke ba saboda damuwa.
Ƙwarai da gaske. Haka ne, haka ne. Kuma sai dai a yi ta ƙoƙari a nemi magani tunda babu wata cuta face Allah ya sa mata magani kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Mm. Na'am. Mm. Sannan maganar da take cewa ko an samu maganin sai ce ba zai ba da kuɗi a yi mata magani ba.
To a bisa sahihin magana malam daga cikin haƙƙin mace akan mijinta samu mata magani ba ta da lafiya.
Mm. Na'am.
Kamar ciyarwa ne, zai ciyar da ita, yana daga cikin ciyarwa ya samu mata magani.
Mm. Zai mata magani. Mm.
Saboda haka Allah ya wajabta masa wannan.
Na'am.
In yi haka zai zamanto ya tozarta haƙƙin da Allah ya ɗora masa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa bil mar'i ithman an yudayya man ya'ul.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ya ishi mutum girman laifi ya tozarta, ya wato ya ƙyale wanda Allah ya ɗora masa nauyin kula da shi.
Mm. To malam muna gode, Allah ya saka da alkhairi.
Madalla, amin, amin.
Allah ya tsawaita rayuwa, ƙara hikima da basira da ilimi mai albarka.
Amin. Amin, amin. Amin, amin.
To yan uwa masu kallo da sauraro, duka duka na lokaci mun halinsa sai mu ce ku tarbe mu a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam mun gode.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya saka alkhairi. Jazakumullahu khair.
Alaikum kawo shayi.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci.